Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka, kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tun bayan fitar Haidar, Umar ya kwanta yayi lamu akan katifa, ko kaɗan bai ji yana da na sanin hakan abin da yayi ba. Akan abin da yayi ba. Kawai dai yayi ji zuciyarsa ne ta yi masa nauyi. Dalilin jin hakan kuma ya kasa ganowa, sai dai kawai ya bar abin a ɗaya daga cikin sauyin rayuwar da ya fara ji. Haidar kuwa ko da ya iso gida, kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa. Wanka ya faɗa, sai ya saɓe jikinsa sosai, sannan ya fito ya canza kayan jikinsa. A falo ya fito saboda yunwar da yake ji, tunda ba wani abincin kirki yake ci ba. Karo suka yi shi da Surayya, tsayawa tana kallon su kafin ta ce, "Ya Haidar, lafiya? Lafiya kuwa na ganka haka?" Sanin halinta da tambaya da kuma yadda Umar ya shaida masa komai yasa ya ƙaƙalo murmushi yana cewa, "Lafiya lau Surayya baby, Suri baby." Wannan sunan da ta ji ya ambata yasa ta dube su da kyau, don dama hakan Haidar ke ce mata. Ganin ta kafe ta da idanuwa yasa ya ce mata, "Ina momi take? An gama abinci, yunwa nake ji." Surayya dai mamaki yana ta magana har Haidar ya wuce wajen dining ya zauna. Cikin zuciyar Surayya kuwa sai mamakin sake canzawar Haidar da yayi. Yanzu tabbas ta san wannan shine asalin Haidar, amma shi kuma wancan waye? Muryar Hajiya Bilkisu ta katse ta da cewa, "Surayya, ki zo ki zuba yayin ki abinci, ni zan je na bawa daɗin ku." Nur ce a zaune ta zuba wa screen ɗin wayar ta idanuwa, gani take tamkar Umar zai kuma turo mata da sako, sai dai kash, yini guda babu sakonsa da ya shigo cikin wayarta. Haka har dare yayi ta shirya ta fito don ji ta yi bata sha'awar cin abincin cikin gidan. Wani haɗaɗɗen wajen cin abinci Nur ta nufa, tana zuwa aka kawo mata takarda, nan ta zaɓi abin da take so aka tafi da ita. Danna wayar ta kawai take tana nazarin ko ta tura wa Umar text ko kuma ta ƙyale sa. Ita fa yanzu a cikin zuciyarta take son jin sa game da Umar. Tabbas soyayyarsa da ƙaunarsa sai ƙaruwa suke a zuciyarta. Duka tana jin ko son sa zai kashe ta, ba za ta taɓa yadda ta zubar da ƙimarta a matsayinta na mace mai jin kanta ba. Kuma sai take jin tabbas ita ai ba Umar take so ba, wannan fuskar mai kama da shi wanda ya kasance a gidan Daula tamkar ita shi take so. Da haka za ta ci gaba da son sa tunda ita bata san da shi Umar ɗin ba. Haidar ana zuba masa abinci ya ga ba irin abincin da yake so ba ne, da sauri ya miƙe ya ɗauki makullin mota ya nufi wajen cin abinci. Nur samun kanta ta tura text kamar yadda ta saba. Tana gama turawa ta ɗago don cin abinci, kawai sai ta yi ido huɗu da Haidar. Gabanta ne ya faɗi, me ya kawo Umar wajen nan, don ba kowa mai kuɗi ke zuwa ba. Ba kowane mai kuɗi ne ke iya siyan abincin wajen ba, bare talaka. Shi kuwa Haidar yana zaune ya ɗora ɗaya kan ɗaya yana danna wayarsa. Ɗagowa zai yi kuma ya ga Nur da kafe sa da idanuwa, shi ma samun kansa da kafe ta da nasa idanuwan yana kallon ta. Nur da sauri ta ja ta yi ƙasa da kai don gudun kar ta je ko Umar ne ya sake biyo ta don ya yarfa ta abincin ma kasa sakin jiki ta ci. Shi kuwa Haidar duk wani motsinta da yake akan idanuwansa har aka kawo masa odar abincin da yayi ya fara ci. Nur miƙewa ta yi ba don ta gama cin abincin ba, sai don kawai irin kallon da Haidar ya kafe ta da shi. Wajen biyan kuɗi ta je ta biya, sannan ta fito wajen parking space don ta ɗauki motar ta ta wuce gida. Haidar wanda tun tasowarta shi ma ya taso ya biyo ta, don tabbas ta riga da ta tafi da dukkan tunaninsa. Jikin motar ta ya ƙarasa za ta shiga kenan yayi saurin riƙe murfin motar yana faɗin, "Aminci a gare ki sarauniyar mata." Jack Nur ta tsaya ba tare da ta jiyo ba, duk da ilahirin jikinta tana jin wani abu na mata yawo. Cikin zuciyarta ta fara jinjina irin rainin hankalin Umar ɗin, wato ita zai maida shashasha. Muryarta ce ta katse ta da faɗin, "Ko dai kurma ce ba ta yin magana?" Nur wani muguntun murmushi ta sannan ta tuno irin wulakancin da Umar ya yi mata. Ai kuwa ta juyo a fusace ta ɗauki Haidar da mari tare da ɗaga murya yadda mutane za su ji. Ta fara magana, "Kai wanda irin mutum ne mara zuciya? An gaya maka kowa ma irin ka ne? Ina so ka fita daga cikin sabgata tun da ni ɗin ba tsarar ka bace." Haidar da ke riƙe da kuncinsa tun da yake ba a taɓa yi masa abin da wannan yarinyar ta yi masa ba. Nur kuwa tun ta shige cikin motar ta ta kunna ta bar wajen tare da tule Haidar da ƙasa. Ai kuwa mutanen da ke gurin kowa ya kalli Haidar sai yayi dariya, duk da suna ƙoƙarin ɓoyewa don sun ga kalarsa ba na wasa ba ne. Da sauri Haidar ya bar wajen don ransa ya ɓaci sosai. Umar na kwance Rumfa ya shigo hannunsa ɗauke da take away ya ajiye masa. Bayan fitar Rumfa, Umar ya miƙe ya zauna, duk ba abincin yayi da aka shigo masa da shi. Wayar sai ta yi haske alamar saƙo ya shigo. Aiko da sauri ya ɗauko wayar yana shiga cikin inbox. Ganin sunan Mina ta yi sa ya shiga fara karantawa. Ni shi farin ciki baya dawwama, haka zalika baƙin ciki shi ma baya dawwama. A duk inda kake kuma a duk yanayin da kake, ina son ka yi murmushi, daga Mina Sharif. Ai kuwa take Umar ya shiga zubga uban murmushi tamkar tana kallon sa. Jin motsi kamar za a shigo yasa ya saurin tura wayar a ƙarƙashin katifa. Rumfa ne duban sa yayi sannan ya ce, "Au, ba za ka ci abincin ba kenan?" Umar shiru yayi bai ce komai ba yanda Haidar ya shaida masa. Bayan Rumfa ya kuma fita, Umar ya buɗe take away ɗin, tuwon shinkafa ya gani miyar taushe har da ganda a ciki kaɗan ya ji saboda daman ba saboda ma yana ɗan jin yunwa ne. Wayar sa da ke Danne da katifa ya ji alamar tana kira. Da sauri ya ɗaga katifar ya ɗauko, take sunan Husna ya bayyana a fuskar wayar. Nur kuwa tunda ta taho gida take jin wani farin ciki, tabbas yau ita ma ta rama irin yarfin da Umar ya mata. Duk da kuwa a tunaninta bata kawo za ta yi karo da Umar da wuri haka ba, kuma har ya mance irin rashin mutuncin da ya mata. Har ta ƙaraso gida tana jin sanyi a ranta, don ta san yin hakan da ta yi masa sai ya gane ba a taɓa ta a zauna lafiya. Har da direban yake tamkar zai tashi sama ya nufo gida, cikin zuciyarsa ji yake wai wannan abin da ta yi masa daidai ne ko ba daidai ba. Tabbas yarinyar nan ta tafi da shi, sannan komai nata ya yi masa, amma kuma a kalamanta sai yake jin kamar ta san Umar. Inda yanda ta yi masa tabbas ta yi tunanin Umar ne, dole ya kira Umar don jin shi ma ko ya santa. Yana isowa gida ya nufi wajen da Umar ya shaida masa ya bar masa lambar wayarsa. Umar sosai suka yi waya da Husna. Shaida masa ta yi tana so ta sanar da shi wani abu, amma sai sun haɗu. Umar ya ce shikenan ƙanwata, zan zo nan da ba da jimawa ba. Bayan sun sallama ya kashe wayarsa, sai ga kiran Haidar ya shigo. Umar ya ɗaga cikin yin ƙasa da murya. Haidar ne ya ce barka da wannan lokaci ɗan uwana. Umar ya amsa daga ɓangaren sa da cewa barka dai ɗan uwa, ya gajiyarka? Haidar ya ce bana jin gajiya, sai dai ina kewar in ganka, sannan zan fara ƙoƙarin duk yanda zan yi don ka fito. Murmushi Umar ya yi sannan ya ce kar ka damu, ka bi komai a hankali, don tabbas Hajiya Rahina azzaluma ce, za ta iya yin komai. Ni dai kawai tunanin da zan yi maka, tunin da zan maka shine ka daure ka kula min da innata da kuma ƙanwata. Haidar ya ce insha Allahu zan kula da su, so nake sai na yi kwana 2 zan je wajensa, tunda ka shaida min sun yi tafiya. Umar ya ce na shaida musu, kuma yanzu haka bayan na gama wayar nan da kai zan kira su don jin lafiyarsu. Haidar ya ce shikenan ɗan uwa, Allah ya shige mana gaba. Umar ya amsa da amin. Har zai kashe wayar Haidar ya yi saurin tsaye da shi da cewa yau akwai wata yarinya da na haɗu da ita har ta saka hannu ta mare ni, kuma yanda na ga tana gaya min magana hakan ya nuna min cewa ta san ka. Umar na jin hakan ya san cewa Nur ce. Yayi murmushi ya ce kai kuma da ta mare ka sai ka tsaya kallon ta kenan. Haidar ya ce ba kallon ta na tsaya ba, a gaskiya ji ne zuciyata ta samar mata waje shi yasa. Me matsayinta a gunka don kar na je na yi ba daidai ba? Umar ya yi murmushi tare da cewa Allah ya ba da sa'a, ni dai a wajena bata da wani matsayi, don haka ina maka fatan yin nasara, sace zuciyarka da tai. Haidar ya lumshe idanuwansa sannan ya buɗe yana cewa shikenan zan jarraba, fatan alkhairi. Bayan sun gama waya da Haidar ya kira innarsa suka gaisa, sannan suka ɗan taɓa hira, sannan suka yi sallama. Bayan ta yi masa addu'o'i akan nema masa kariyar Ubangiji a duk inda yake. Yana kashe wayar ya shiga kuma duba message ɗin Minat. Take ya shiga yi mata reply da cewa na matsi in ji muryar wannan malamar tawa, don tabbas na san kamar yadda saƙonta ya zama na musamman ita ma muryar tata za ta kasance ta musamman. Ina fatan za ki bacci mai daɗi cikin aminci tare da kwanciyar hankali. Daga masoyin QA. A daidai lokacin Nur da ta gama sa kayan bacci ta faɗa gadonta, a daidai lokacin saƙon ya shigo. Da sauri ta buɗe ta karanta, tuni ta rungume wayar a jikinta tare da shiga tunanin wai anya kuwa da Umar take wannan soyayyar kuwa, to in ba da shi ba da wa suke, ko dai shi ɗin ba mutum ba ne. Wani tsoro ta ji ya kama ta ɗan ta shiga dube-dube cikin ɗakin kafin ta yi saurin jan bargo ta shige tare da tunanin Umar ɗin. A haka bacci ya au gaba da Nur mai cike da tarin mafarkai akan Umar. Haidar banda juye-juye babu abin da yake saboda tunanin Nur da ya zame masa daram a ƙirjinsa. A ƙarshe dai da ya kasa bacci, tattarawa ya ɗauro alwala ya fara sallar nafila. Washe gari tun asuba jirgin su Hajiya Rahina ya sauka. Tunda ta iso ta nufi ɗakin Haidar don tana son su yi magana da Umar akan wanne ci gaba aka samu bayan tafiyar ta game da kamfani. Mukullin da ke hannunta ta sa ta buɗe, sai dai tana shiga ta ga baya cikin falon. Bedroom ɗinta ta nufa kai tsaye, tana tura ƙofar ta samu Haidar yana ta shan baccin sa hankali kwance. Yayin da ta gansa ne yasa ta shiga kallonsa tana wani limshe idanuwa. Daga shi sai singlet da boxer, duk cinyoyinsa a waje, daga jikinsa duk ga gashi. Cikin zuciyarta ta shiga tunanin yadda za ta samu kan Umar ya dinga ɗebe mata kewa, don a iya ganinta ta yi masa ta ji ta kamu da sha'awarsa. Tunawa da abin da ya kawo ta ɗakin nasa da kuma gudun kar gari ya gama wayewa Surayya da Hajiya Bilkisu wani ya ganta. Da sauri ta yi nufarsa wajen da yake tana tashinsa. Har da cikin bacci sai ya ji ana cewa Umar, Umar, ka tashi za mu yi magana. Buɗe idanuwa ya ba tare da ya juyo ba, don jin muryarta kawai ya sa ta dawo garin, ya san ta dawo garin kenan. Sai da kansa ya sannan ya juyo yana miƙewa zaune tare da cewa Hajjaji saukar yaushe? Hajiya Rahina zuba masa idanuwa ta kafin ta ce saukar yanzu, don ko kaɗan ko ɗaki na ban shiga ba na nufo wajenka. Haidar ya miƙe yana cewa bara na wanke baki sai na zo mu yi magana. Hajiya Rahina da sauri ta dakatar da shi da cewa ba sai ka wanke baki ba Umar, ka san dai a koda yaushe wannan kazar yarinya za ta iya shigowa. Yana jin haka ya san da Surayya take nan, ya murmushi yana cewa to Hajjaji ina jin ki. Duban sa tai san ta ce sai ni sai na ga duk ka rame kuma kayi haske. Haidar yayi murmushi sannan ya ce na yi zazzaɓi kwana biyun nan shi yasa ko da na ji, amma sai ka canza sosai tamkar wancan shashashan. Yanzu dai ya maganar takardun da na saka ka binciko mini? Haidar ya busar da wata iska daga bakinsa sannan ya ce har yanzu akan bincikar su nake, na san Na san nan ba da jimawa ba zan amso miki su. Murmushi ta yi ta ce, "Yau Umar, aikin ka na yin kyau, ka sa ido sosai domin so nake na samu a san yadda za a fitar da Alhaji neman magani." Haidar ya kalle ta sannan ya ce, "Shikenan, insha Allahu zan yi yadda kike so." Murmushi ta yi sannan ta matso gab da shi har numfashin su na dukan juna. Da sauri har da ya ɗan ja bayan na kallon ta. Murmushi ta yi masa sannan ta ce, "Bari na tafi, anjima in ka shirya zan zo in fita tare, daga nan zan baka tsarabarka wacce zaka kai wa su innarka da Amira." Haidar wanda ya kosa ta fita da sauri ya ce, "Shikenan, ina godiya Hajjaju." Fita Hajiya Rahina ta yi cikin tafiyar ɗaukar hankali. Tana fita Haidar ya zauna a bakin gado yana nazari, tabbas gaskiyar Umar da ya ce masa ya bi komai a hankali saboda Hajiya Rahina shi Umar mace ce. Lallai in har ya ce zai bi abin da a tashin hankali, to tabbas za ta ɗora musu wani bala'in ba tare da sun shirya ba. A can ɓangaren Nur kuwa, tana tashi da safe ta ji zuciyarta ta kuma kamuwa da son Umar. Zama ta yi akan gadonta ta yi tagumi hannu bibbi tare da tunanin yadda so yake neman zubar mata da kima. Umar talaka ne, me yasa zuciyarta ta kamu da son shi? Lallai ta san ko a mafarki aka ce mata za ta so talaka, to tabbas za ta ƙaryata mafarkinta ta miƙe ta ce bata yadda ba. Amma gashi a zahiri ta kamu da son sa da duk da zuciyarta ita ta san ba Umar ɗin ta sani ba. Don shi Umar ɗin da ta sani talaka ne fakiri wanda ko rigar sawa ta arziki ba shi da ita. Ita kuwa wanda zuciyarta ta kamu da son sa mutum ne ɗan gayu mai kuɗi, ga aji ga kuma jin kai. Yana take son mijin da za ta aura. Murmushi ta yi sannan ta ɗauki wayarta ta shiga wajen message ta fara aikawa da Mr. UA ɗinta saƙo fuska ɗauke da murmushi. Amincin Allah a gare ka mai ɗauke da dukkan nauyin zuciyata. Ina fatan ka waye gari cikin ƙoshin lafiya, sanin hakan shine yafi komai mahimmanci a gurina, daga zuciyar da ta makance a tunaninka. Tana gama ta tura masa saƙon, ta miƙe don yin wanka ta yi shirin makaranta don suna da lectures anjima. Umar na yi wa waya da innarsa ya ji alamun shigowar message. Bayan ya gama wayar ya buɗe message ɗin ya karanta. Murmushi ya yi sannan a hankali ya furta, "Tabbas ina son ganin ki don zuciyata ta kamu da son ki, sai dai kuma a yanzu ba damar ganin ki har sai zuwa lokacin da na fita daga cikin wannan tarkon." Cike da farin ciki ya shiga maida mata saƙon kalamai masu sanyaya zuciya ma'abotar soyayya. Ko da Nur ta gani samun kanta ta yi da farin ciki, haka suka ci gaba da musayar kalamai har Nur ta shiga lecture. Sai dai kowanne bai yi yunƙurin kiran wani ba don dukkan su ji suke suna jin nauyin aikata hakan. Har da cikin shirin sa na zuwa kamfani ya fito ya nufi ɗakin dadinsa. Tunda ya shiga ya samu Hajiya Bilki tana bashi breakfast. Da sallama ya shigo ya samu waje ya zauna, sai gaida Hajiya Bilki yayi sannan ya juyar da kallonsa wajen mahaifin nasa. Alhaji Bala shi ma ɗan nasa yake kallo cike da so da ƙauna tare da tabbatar da wannan shine Haidar ɗinsa. Zuciyarsa ce tunanin ɗaya yaron ta tafi, don tabbas zai iya buɗe baki ya magana, to tabbas zai tambayi inda yaron yake don tuni ya tabbatar da jininsa ne. Haidar ne ya riƙo hannun daɗin nasa ya shiga yi masa addu'a kamar yadda ya saba. Bayan ya kammala ya yi wa Hajiya Bilki sallama sannan ya fito. Ko tsayawa breakfast bai yi ba ya fice daga cikin gidan. Kamfani ya nufa, yana nufa ya fara saita komai wanda Umar bai yi iya saitawa ba. Yini guda yana aiki sai wajen ƙarfe 2 sannan ya tsagaita da aikin ya fito don samu a kansa abin da zai ci. Wajen cin abinci ya nufa wanda yake kusa da jami'ar da Nur ke zuwa. Yana zaune yana cin abincin da ya oda, kamar an ce ya ɗago kansa ya hango Nur da ƙawayenta guda biyu sun shigo ciki. Kafe ta da idanuwansa yana kallo har suka ƙaraso wajen da za su ci abinci. Tabbas wannan karan ba zai bari ta ɓace masa ba. Yana zaune har suka gama cin abincin. Bayan sun kammala suka nufi wajen biyan kuɗi. A nan aka shaida musu an biya musu. Nur ta yatsuna fuska tana cewa, "Wani ɗan shishshigin ne ya biya mana bayan mu ba mu ce masa ba mu da kuɗi ba?" Nuna masa wajen da Haidar yake zaune sai dai ko da suka juyo babu Haidar a wajen don ya fito. Nur ta yi tsaki tana cewa, "Kana nuna mana wajen bayan babu kowa a wajen." Ziko ta ce, "To me ba za mu damu tunda shi ya ga zai iya koma waye." Nan suka jero suna tafi suna maganar. Haidar da ke tsaye a jikin motarsa yana jiran fitowar su Nur, ai kuwa suna fitowa ya saurin nufar wajen da suke. Cak Nur ta tsaya ganin Haidar ya nufo wajen da suke. Gabanta ne ya shiga faɗuwa don a tunaninta ta yi zaton ko zuwa yayi ya rama abin da ta yi masa jiya. Sai dai yana ƙarasowa ya yi musu sallama tare da duban Nur ɗin. Dukkan su dubansa suka yi suna tunanin inda suka san wannan fuskar. Take suka tuno da ranar birthday ɗin Nur ɗin da irin abin da ya yi a wajen. A fusace Jidda ta kalle sa tana cewa, "Lafiya zaka kuma biyo ta nan? Wato dan ka samu ta rufa maka asiri bata shaida wa mahaifinta abin da ka aikata mata ba shine ka dawo ka kuma yi mata wani abun ko?" Haidar yayi murmushi sannan ya ce, "Ba haka nake nufi ba, dan Allah ina son magana da ita." Nura a fusace ta kalli Haidar sannan ta ce, "Kai baka isa in saurare ka ba malam, don haka ka ɓace min da gani tun kafin in tara maka mutane." Yana ta yi magana a tsawace yasa Haidar dafe kai yana cewa, "Please ki bani ko da 5 minutes ne mu yi magana." A zafafe Nur ta ɗaga hannu ta ɗauke Haidar da mari tana cewa, "Daga yau zaka dinga fuskantar fiye da haka a gurina matuƙar zaka dinga shiga rayuwata." Tana faɗin haka ta shige motar ta suka bar Haidar riƙe da kunci. Suna hanya suna dariya yanda Nur ɗin ta mari Haidar. Nur shiru ta yi tana jin su, cikin zuciyarta ko addu'a take Allah ya sa ba wanda zuciyarta take so ta mara ba. Wayarta ta ɗauka ta shiga tura masa text, nan ta ga yayi mata reply, aiko take ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi don daman ta san wannan da ganin sa shine Umar talakan da ta fi tsana fiye da komai. Duk da ta katse mata tunaninta da take yi ta ce, Wai wannan banzan guy me yasa kika rufa masa asiri wajen Daddy ne? Nur ta yi murmushi sannan ta ce saboda talaka ne, shi kuma Daddy baya son shiga sabgar talaka. Da na sa an kama shi, sai dai kama shi tamkar za mu saka shi yayi suna har ya dinga jin shi ma ya zama wani abu. Amma ko a iya hakan aka ƙyale sa, ya san ba mu da lokacin gogawa da shi. Haidar haka ya koma kamfani zuciyarsa fal tunanin wacce har wannan lokacin bai san asalin sunanta ba. Bayan kwana 2 ne Haidar ya shirya tsaf don zuwa gidan su Umar don yana son ya cika wa Umar alƙawarin da ya ɗauka masa. Da zai tura wa Umar akan ya bashi adres, nan Umar ya turo masa tare da fasa fatan alkhairi da kuma godiya. Nur jin shiru mai kantin unguwar su Umar bai kira ta ya sanar da ita komai ba yasa ta yi shirin ya tsaf don ta je ta same su a Napep. Ta tafi ta sa face mask don bata son su yi karo da Umar. Aiko tana isowa wajen Sani mai kanti, shi ma Haidar yana isowa. A gefe yayi fakin ɗin motarsa yana sa kai ya nufi gidan da shike mallakin su Umar. Duk yadda Haidar ke motsawa akan idanuwan Nur suke wacce take zaune cikin kantin Sani. Yana shigewa cikin gidan ta kalli Sani mai kanti tace wai dama Umar yayi mota ne? Sani yayi ƙasa da murya sai ya ce ranki shi daɗe, mu ma haka muka wayi gari muka ga yana shigowa unguwa a manyan motoci. Duk da kuwa an ce aiki yake a wani wajen shopping wata hajiya ta ɗauke sa. Mu dai muna mamakin abin nan nasa. Shiru Nur ta yi tana nazari, sai dai tabbas za ta gwada wani abu a yanzu hakan in ta ga Umar ya fito. A can cikin gidan su Umar kuwa, ko da Haidar ya shiga inna kafe ta yi da idanuwa, ganin kamar tana son gane sai sa yayi saurin cewa haba innar mu, tunda na shigo kike kallo na tamkar an canza miki ne. Inna ta nisa sannan ta ce ba dole na kalle ka ba baba na, gani ne ka rame sannan kuma kayi haske. Murmushi Haidar ya sannan ya ce aiki ne yayi yawa innar mu, bana samun zama haske kuma ai inna kwanan nan da na yi a cikin AC shi yasa haka. Cike da gamsuwa ta saki jiki suka ci gaba da hira, kuma a nan ta shaida masa Amira ta makaranta.